Wata mata ta gayyaci na Aisha zuwa bikinta ko bikin yarta. Aisha za ta tafi, annabi ce, "Aisha, eh, zaki je biki, to ne waƙa kika tattalan masu ne? Kin san mutanen Ansara suna son waƙa." Ta ce, "Ban iya ba." Annabi ce, "To in kin je ki waƙa, ki ce atainakum atainakum fa hayyuna na hayyikum walau habbatis samara ma halat biwadikum," zuwa ƙarshen ɗan baitukan da manzo Allah ya koya mata. To a ce first lady ta zo ta yi shiru ne? Ina fatan fahimta. Kaga halasta wata ran annabi yana zaune sai ga ƴan amatan amarya an rako amarya. Annabi har miƙe ya ce, "Kai, an sa ya mun san a cikin duniya abu uku: an sa mun san turare, an sa mun san mata, sannan an sa mun kwanciyar hankali na a cikin sallah." Idan manzon Allah wani abu ya dame shi, ba giya yake sha ko taba ba ko ƙwaya, sai mazi Allah ya fara sallah. Masibi kun ga wata fa'ida kuma, idan da damuwa, usa je kai alwala kai sallah, ka je ka fara sallah, Allah zai kure maka wannan damuwa din. To mahallin sha shine annabi ya gansu kuma bai hana ba. Da haka har duniya ta ba malam zai soke wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Gashi ne cikin littafin Adabuz Zifaf fi Sunnati Mutahhara na Malam Nasiruddin Albani ya tarkato wannan abubuwa din. Amma muka ce su mata ba wani ƙato ne za a samu da ganga da abin nan ba. ‘Yan mata suna ta mai gwatso a cikin gida, ba haka ake ne ba. Wannan su ne suke ‘yan amadarsu suna waƙe-waƙe, ya halarsa wannan abin. Ina fatan fahimta. Sannan a raka amarya, wani lokacin da a baya ake goya ta ko Alhaji, tana kuka ana cewa ma me iye ko yawa ayi mama lamu lamu, ko ba haka ba? A je a kai ta gida tana kuka, da ƙyar ana tura ta tana fitowa, ita ba ta zauna ba. Kai, zamani kuma yanzu malam cewa za ta wai yaushe za a tafi ne? Eh, yaushe za a tafi ne? Na ga an daɗe bai zo ba ne ko?